بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gabatarwa da malam yayi da kuma addu'a da fatan alkhairi da ya mana gaba ɗaya, ni ma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa wannan jarrabawa da muke kanta a duniya jarrabawa ce da la'alla insha Allahu za mu ci wannan jarrabawa, ya raba mu da faɗuwa da wannan jarrabawa. Wannan ita ce ziyarar mu ta farko a wannan masallaci dai a cikinsa, dangane da gabatar da nasiha da faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi. Na farko, abin da nake so na faɗakar da mu shine wajibi ne dukkan musulmi ya gode wa Allah da ya bar shi a matsayinsa na musulmi, ya gode wa Allah da ya bar shi cikin masu numfashi, yana da daman ya tuba akan laifin da ya aikata ko yake aikatawa. Mu gode wa Allah da ya ba mu lafiya har muka samu ikon zuwa mu saurari faɗakarwar da za a yi mana ko wacce ake mana. Mun gode wa Allah da ya sa muka zama musulmi ba kafirai ba. Yau da Allah ya ga dama, da mutum sai ya wayi gari yana layin arna. Da Allah ya ga dama, da sai ya barka a layin maguzawa, ba maguje, baƙin ba maguje mai ƙin musulunci. Amma ka tashi ka tarar da kanka a cikin musulunci, cikin Islama, to wani sakayya, wacce gudunmowa za ka ba wa wannan ni'ima da Ubangiji ya maka? So amma abin tausayi shine sai zama ɗan adam a yau babban damuwar mu, ciwon da yake damun mu shine ciwo na sha'awar aikata saɓo da ɓarna a bayan ƙasa, wanda wannan ya taimaka wajen lalata tarbiyyarmu da kuma gurɓata ɗabi'unmu. Ya sa yau da yawa daga cikinmu mutum bai san me Allah ya ce ya yi ba, me Allah ya ce kada ya yi. Wasu kuma da gangan suke fasadi, suke ɓarna, suke saɓa wa Allah, saboda sun samu dama ta lafiya, sun samu dama na lokaci. Ku sani cewa saɓon Allah da taimakawa lalacewar tarbiyya, musamman ta matasa da mazansu da matansu, aikata wannan zunubi wani abu ne da yake daidai da rushewa mutane rayuwarsu gaba ɗaya. Aikata zunubi yana rushe gidaje, yana rushe garuruka, ta yadda mu a ido ba za mu gani ba, amma wallahi ɓarnar da al'umma take yi a yau, waɗannan yaran 'yan ƙananan nan su ne za su zo su girba. Jikokinmu da tattaɓa kunnenmu da za su zo, wallahi idan ba mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu ba, sai sun yi Allah wadarai da rayuwar da muka yi in dai ba mu gyara ba. Zan kawo misalai na ɓarnar da wannan al'umma take yi da ya taimaka wajen lalata tarbiyyarmu, wal iyazu billah. Shi yasa wannan saɓo da zunubi da ake yi yasa Allah yake ƙwace mana ni'imomin da ya shirya zai bamu na zahiri da na baɗini. Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, yake faɗa cikin Adda'u wad-Dawa, ya ce Shi sabon Ubangiji, fuskantan Allah da saba masa, laha uqubat wa awaqib wa khima, akwai uquba, akwai mummunan ƙarshe. Walaha awsafun zamima, saba wa Allah, ƙetare dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana da mummunan sifa a tare da ɗan adam. Kar ku manta, ya ci gaba da cewa laifi ɗin nan da sabon Ubangijin nan shine ya fitar da babanmu Annabi Adam daga gidan aljanna. Da Annabi Adam aljanna yake da Nana Hauwa, amma Allah ya kafa musu doka, ya ce ga wata bishiya can a gidan aljanna, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusanci wannan bishiya sai ku zamanto cikin azzalumai. Allah ya jarrabe su da shedan, shi ma a gidan aljanna yake a lokacin. Ya zo ya zuga su. Wannan shine saɓon da aka fara yi. Ya ce da su wannan bishiyar da aka ce kar ku ci, wai idan an ci dawwama ake a nan gidan, wannan ni'imar ce ba a so ku dawwama a cikinta, shi yasa aka ce kar ku ci. So ku ci, in kun ci to za ku ci gaba da jin daɗi da morewa. Dama haka shi ɗan yake yanzu, zunubi ne, laifi ne, sai ya ƙayata maka shi, sai ya kwaɗaitar maka shi, sai ya ce maka ka yi wannan abin in kai za ka ji daɗi. Kamar misalin zina, caca, shan giya, ɗaukan kayan wani, ɓarna da abubuwa da laifuka da mutane suke aikatawa. Cewa ka aikata za ka ji daɗi, amma baya tunatar da kai ƙarshen abu. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa awaqiba wa khima. Yace hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Yazo ya samu Annabi Adam da Nana Hawwa, ya ce ba ku so in nuna muku wata bishiya wacce in kun ci ta za ku dawwama kuma za ku samu mulkin da baya tsufa? Allah zai ba ku mulki kuma wannan gidan aljannan za ku ci gaba da morewa. Kaga sai ya canja musu. Annabi Adam ya zo ya taɓa wannan bishiya ya ci. Allah madaukakin sarki take ya ɗau mataki, yana cin wannan bishiya, suturar da take jikinsa kawai sai Allah ya kwashe suturar, sai tsiraici ya bayyana. Shine malamai suke cewa saba wa Ubangiji, keta dokar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yi wa kai tsiraici ne. Shine Allah ce fa badad lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna. Kawai sai gashi tsiraici ya bayyana, sai suke ta ciran ganye suna rufe al'aurarsu. Allah ce alam an hakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Yanzu ban hana ku ci wannan bishiyar ba, kuma ban gaya muku ba cewa shaidan ɗin nan maƙiyi ne mabayyanin ƙiyayya a gare ku, ban gaya muku ba. Kaga fa Allah ya ce shaidan maƙiyi ne a gare mu. To yau babu wanda ya halakar da mu yake jefa mu cikin bala'i irin shaidan. Duk wanda ya shiga wuta shaidan ne ya kai shi malam. Duk wanda ka gan shi ya shiga aljanna kuma to ya yi yaƙi ne fafur da shaidan. To an kawo mu wannan duniya ne don mu yi faɗa da wannan shaidan. Iblis maƙiyi ne gare mu. Shi ya sabbaba Allah ya ce da Annabi Adam to ku fita daga gidan aljanna. Allah ya ce ku fita da kai da shaidan ɗin, ku fita. Ba'dukum li ba'din adu. Ku je ku ta rayuwa a duniya tsakanin kai Annabi Adam da zuri'arka da shaidan maƙiyan juna ne har a naɗe duniya kuna ƙiyayya. Shi kuma shaidan ya yi alwashi yake cewa ya Ubangiji ni kuma na yi alƙawari sai na halakar da zuri'ar wannan mutumin. Faɗa ake tun a gidan aljanna shaidan baya son Annabi Adam, ya ce sai ya halakar da zuri'ar Annabi Adam. Sai dai bayinka masu ikhlasi da kawari. Allah ya ce akwai bayina, inna ibadi laysa laka alaihim sultanun. Akwai bayina waɗanda baka da ƙarfi da mulki akan su ya kai shaidan, sai dai halakakku da suka bi ka. So ku sani cewa tushen tsiya a rayuwar ɗan adam shine saba wa Allah. Allah ka kiyaye.
Ba kuna jin labarin ruwan dufana ba? Me yasa aka yi ruwan dufana a duniya, ruwan da ya game duniya ya mamaye, ambaliya? Saboda zunubi ne, laifi ne da aka yi. Baka san ambaliya, Allah raba ka da ambaliyar ruwa. Idan ruwa ya yi ambaliya ya bi ta wuri, wallahi tallahi sai ka ɗauka shekara 100 ba a taɓa zama a wurin ba. Komai kwashewa yake yi. Yanda ka san gireda ce take zuwa ta tuttuɓe, kikkiɓe gini daga ƙasa, wallahi malam tafiya yake. Tafiyar da dabbobi, tafiyar da mutane, tafiyar da itatuwa, duk su kwanta, wuri ya zama malam fili kawai. Haka aka yi ruwan tufana saboda sababin zunubi. Ga mutanen da Allah madaukin sarki ya halakar da su da iska, Adawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan musu da arrihul aqim, da iska Allah ya halakar da su, guguwa ta tashi tana zuwa tana kifar da su, tana halakar da su. Ga Samudawa da Allah ya halakar da su da tsawa saboda zunubi. Wannan duk al'ummomi ne, zunubi suka yi aka musu ruwan tufana. Waɗannan aka kawo musu iska, ga waɗannan aka daka musu tsawa. Ai gashi nan kuna ji idan Allah ya kawo ruwan sama ana hadiri, ka ji ƙarar hadiri raɓaɓaɓaɓaɓaɓ, ka ji an kamar kowa sai ya shiga uku. Wata irin walƙiya ta fi rana haske. Ka duba da rana, tsakar rana ana ruwa, in aka yi walƙiya sai ta walƙiyar nan sai ta haska gari. Sai ka ji wannan abu haske kamar walƙiya falau. Ka san me wannan? Wuta ce da take fitowa daga bakin mala'ika da yake koran hadirin da yake zubar da ruwan nan. Mala'ika ne ke kora shi, ai Allah ya ce aje ai ruwa a wuri kaza. To kora shi da yake yana daka mai tsawa, wannan tsawon bakin mala'ika ne, shine ar-ra'd. Amma abun mamaki, Allah sai ya juya wannan abun kuma yusabbihu ar-ra'du bihamdi wal mala'ikatu min khifatihi. Wannan kuma tasbihi ne a wajen Ubangiji kuma wannan ƙara. Ka duba wata bautar, mu mu firgita mu tsorita, su kuma wannan bauta ne a wurinsu. Lamarin Allah to wannan kaɗai malam, idan Allah ya ce zai salakar da mutane da tsawa ba ya ta kai yanzu wata tsawar idan aka yi ta yaya? Ni na san mutumin da billahi azim wannan tsawar ta halakar da shi. Yaya aka yi ne kawai fitsari ya fita da daddare, Allah ya saki wannan tsawar tau sai ta faɗi a kansa. Ko yaya aka yi dai wallahi ya faɗi sumamme, ba karaya, ba fashewar jiki, ba komai, amma wallahi ya zama gawa. Waɗanda kwa jininsu ya hau a ranar, Allah ne kawai ya bar kansa ne. Kwanukan da suka yayyage rufin kwano, dabbobin da suka mutu, Allah ya bar kansa ne. Wata irin tsawa ce aka yi a wata shekara. So jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya tashi kama mu ba komai ba ne ba. Ciwon ciki nan kawai Allah zai dora maka, ka rasa inda zaka sa kanka. Allah yakan ba wa mutane, subhanallah, Allah ya ba wa mutum hadda Qur'ani sai a mantar da shi. Ka san saboda me? Zunubi. Gashi ka haddace Qur'ani izu 60 kankan, billahi alazim sai ka neme shi ka rasa, ya bace saboda tsabar zunubi. Allah ka raba mu da mantuwa bayan mun yi ilimi. Kuma ka tambayi mahaddata Alqur'ani, za su gaya maka. Mutum zai ka ga ya haddace, ya san Qur'ani, yana gadara, wallahi wata sai in neme shi rasa. Ka dawo kana rarrafe kamar baka taɓa haddace shi ba. Ka binciki kanka, duba alaƙarka da mahaliccinka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ja'ala Allahu mimma yu'aqibu bihi al-ibad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya abin da yake yin uquba ga bayinsa ala dhunub, na zunubi. Mafi munin abin shine salbil huda wal ilmin nafi. Allah ya ƙwace wa mutane shiriya da ilimi mai amfani. Saboda bala'in laifi da zunubi da saɓo da mutane suke aikatawa, suka gurɓatar da tarbiyyarsu, ba su gyara ba, sai Allah ya cire musu shiryar, a ƙwace shiryar.
Kaga mutane suna rayuwa a cikin ɓata, sannan kuma Allah ya raba su da ilimi mai amfani. Kaga ba sa sha'awar ilimi, ba sa goyon bayan ilimi. Mutane malam sun fi cika filin bal akan filin wa'azi. Ka tsaya ka nutsu, yau za a ce za a yi bal, kaga yadda da manya da ƙanana, yanzu ta kai ga hammatan aure fita suke suna kallon ƙwallo. Masifa kenan. Amma masallacin juma'ar garin sai liman ya kusa gama huɗubar juma'a, kai wani ma wallahi da ƙyar ke samun raka'a ɗaya, ba sa zuwa wa'azi. Kam dama Allah ya ji kan masu wa'azi. Mutum nawa ne suka damu da yau ana wa'azi bari su je wa'azi? To wannan shine a ƙwace, a raba mutane, a raba su da ilimi mai amfani. Wanda Allah ya bashi dama ya je wajen karatu, to Allah yana son sai ya samu ilimi da wayewar addini. Wanda kaga baya harka da harkar addini, to wannan an yi salbul alhuda gare shi, an ƙwace masa shirya. To haka Ibnu Taymiyya ce saban Allah da saba wa Ubangiji tabaraka ta'ala, aikata zunubi ɗin nan da ake yi, cikin ukubar da Allah yake wa mutane shine wato ya raba su da waɗannan abubuwan guda biyu, ya hana su shiriya, ya kuma hana su ainihin wato samun ilimi mai amfani. Allah ka kiyaye. Daga cikin illolin saba wa Ubangiji da mutane ke yi yau, illolin shine ana haramta musu arziki. Arziki ma sai a haramta. Me arziki? Ba tarin kuɗi ne fa arziki ba, rufin asiri. Zaka ji an ce ka ai wane yana da dukiya, wannan daban. Wane kuma yana da arziki, wannan ma daban. Yana da dukiya, na'am, yana da kuɗi, yana da kadarori, yana da kaza, yana da arziki, to yana da lafiya, yana da rufin asiri, yana da ɗan abin da zai. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana haramta mutane wannan. Walastu ara sa'adata jam'a malin walakin at-taqiyya huwa as-sa'id, at-taqiyyu huwa as-sa'id, wa taqwa Allah khairu zadi zukhran wa inda Allah lil atqa mazidu. Wani yana cewa ni fa bana ganin tara dukiya shine rabauta. Mutum ya tara kuɗi, ya tara kadarori, tara motoci, tara gidaje, tara gonaki, tara shaguna, tara kamfanoni, duka gadon da zaka kwanta bai fi tebur ɗin nan faɗi ba. Iya dai inda zaka kwanta a gadon ka bai fi tebur ɗin nan ba, kuma insha Allahu kabarin ka ma bai fi nan ba. Kaga Allah yadda ya maganin mutane ko? Wani zai mallaki ya kai garin nan girma in ka haɗa filayen da kadarori da ke da shi, ababen hawa da ke, ya sai can ya kule, ya sai can ya haɗa ya rufe, ya sai can ya yi kaza da sauransu. Amma abin mamaki, idan ya zo kwanciya a kabari, ina za a sa shi? Ba kuna zuwa makabarta ba? Akwai wani mai kuɗin da ake tona masa kabarinsa sama da yadda ake wa kowa? To ina gidajen da ka tara? Ina kadarin da akwai mutum ɗaya da wallahi tallahi falansa ya fi masallacin nan. Kaga masallacin nan wallahi bai kai falon shi ba. Ƙwarai kuwa, shi kadai, kuma kujerarsa guda ɗaya a nan, can gurin ganawa ne, can wani falon ne daban, can wani falon guda ɗaya ne. Idan masu maiƙo suka zo, manyan mutane, ga inda za a gane su. Idan jiga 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 jaga jaga mutane ne suka zo, ga can inda za a zauna su baya baya. In wa shugaba yadda kai shugaban ƙasa yau, ai ofis ɗin wani ma ya kai nan, ofis guda ɗaya. Ƙwarai da gaske, ofis na wani wallahi ya kai masallacin nan. An dasa masa yar kujerarsa yar ɗol, yana zagayawa a kanta. Amma kuma sai ya gama kuma a kai shi kabari, a tafka masa ƙasa a kansa. Ai malam, Allah shi ya san ɗan adam kuma shi ne maganinsa. Shi yasa mutum ya zo ya ɓata lokaci a wannan duniyar, ya ƙi bin Allah, ya saɓa wa Allah dan saboda wani abu na duniya da yake da shi, ya yaudari kanshi. Ya ce walakin taqi huwa sa'id, mai taƙawa shine mai rabauta. Kuma babbar guzuri da bawa zai yi a rayuwarsa shine tsoron Allah. Bi taqwallahi naja man naja wa faza wa sara ila ma raja, wa man yattaqillaha yaj'al lahu kama qala min amrihi makhraja. Da tsoron Allah ne mai kuɓuta ya kuɓuta, da tsoron Allah ne mai rabauta ya rabauta, Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, kamar yadda ya faɗa, min amrihi makhraja. Allah zai bashi mafita a cikin al'amarinsa. So ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa iyayen da bawa ya tsaya ya bi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, iya da zai samu matsayi a wajensa. Malamai suna faɗa, in kana so ka gane matsayinka a wajen Allah, to ka tuntuɓi kanka, ya Allah yake a wajenka? Kai ɗin yaya Allah yake a wajenka? Yaya kake kula da ibadarsa? Yaya kake kula da awamirunsa? Yaya kake hannuwa daga nawahinsa? Yaya kake misalta abin da ya ce ka yi? Yaya kake hannuwa da abin da ya hana ka? Yaya kake jin Allah a zuciyarka? To haka kai ma kake a wajen Allah. In Allah yana da muhimmanci a gurinka, to kai ma kana da muhimmanci a wajen Allah. Idan ka damu da Allah, ka damu da addinin Allah, to shi ma Allah ya damu da kai. Idan ku addinin Allah ba komai ba ne a wajenka, to wallahi kai ma ba kowa ba ne a wajen Allah. Kuma dan ya tara maka duniya ba yana nuna cewa ya fi son ka ba. Kar ka taɓa tsammanin haɗa maka duniya ko haɗa maka mulki ko baka sarauta ko baka arziki ko baka kadara ko baka kaza, wannan shine wai Allah yana son ka. La, an ba wa Ƙaruna yi kafiri ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Allah ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah ya gaya masa Ƙaruna an bashi kuɗi, an bashi dukiya, an bashi arziki, amma me ya Ƙaruna? Wa'azi aka zo ana masa, ana cewa ka ji tsoron Allah, ka kyautata, kai kaza, ce kai ilimi na ne fa ya bani arziki, ya bayan na samu dukiya na samu kuɗi za ku zo ku ce kaza. Ƙaruna yayi alfahari, aka ce Allah fa baya son masu alfahari. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Muka kifar da shi, muka nitsar da shi da katan gidansa na miliyoyi da ya kashe. Allah i nitsar da su a ƙasa, aka nitsar da su. Ƙaruna na Annabi Musa ya ce kuma babu wasu wanda suka isa ta taimaka masa. Har yanzu yana ta sulmiya, yana ta shiga cikin ƙasa. Hisabi kuma sai an je kiyama. Dukiya ce, ba ga Fir'auna ba, mulki da sarauta ba Allah ya bashi ba. Malam, Fir'auna ba wanda yake zuwa wajensa a tsaye a fadarsa, yana zaune akan kujerarsa ta fada, duk wanda zai zo sai dai ya zo a gurfane. Gini ma aka yi gaba ɗaya, dama an gine gurin ma gaba ɗaya, in ka zo shigowa haka a gofo za ka shigo haka, kana tabowa kana tabowa. Yana zaune akan kujerarsa. Shi ne ya yi mulki ya sarauta, yake cewa ana rabbukum al'a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Haka Fir'auna ya faɗa. Yau yana ina? Wai sai mutum ya zo ya samu ɗan mulkinsa da bai kai cikin cokali ba, yana fasadi, yana ɓarna, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da kaza. Ya ci ya tsere ya yi gaba. Akwai madakata, inna rabbaka labil mirsad. Lalle Ubangijinka yana nan a madakata, yana nan yana jiranka. Daga cikin illoli da laifi da zunubai da mutane ke aikatawa yake sababa musu shine wulakantuwa a wajen Allah. Hawanul abd ala rabbi. Bawa matuƙar bai bi Allah ba to zai wulaƙanta. Allah ce wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, ito zarta shi, ba wanda zai girmama shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha. Mai sabon Allah bai da kima wajen Allah. Mabarnaci bai da daraja a idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda ya tsaya ya lalata rayuwarsa da zunubi, ya sani cewa ba shi da kima a wajen Allah. Duniya ma gaba ɗayanta a wajen Allah ba komai bace, ballantana kai ƙwaya ɗayanka. Manzo Allah ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya a wajen Allah ta kai matsayin wato ba ni sunan shi a fiffiken sauro, wallahi annabi ya ce da Allah bai ba wa kafiri makwarwar ruwa ƙwaya ɗaya ba. Amma dan duniya ba komai bace a wajen Allah, sai ya ɗauke ta ya tila wa kafiri, ya bayar kawai, bayarwa ya kawai. So kar ka ɗauka samun wannan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan shi ke nuna Allah yana son ka. Da samun duniya wata aba ce, to.
To da manzo Allah bai zauna da yunwa ya wata 2 a gidansa ba a ɗora tukunya ba. Wata 2 aka yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kaɗa miya ba, ba a ɗora tuwo ba, ba a tuƙa ba, murhun ma ba a ɗora shi ba. Aka ce da me kuke rayuwa? Nana Aisha take cewa da ruwa da dibino. Kullum sai dai a waye gari a nemo dibino a ci a sha ruwa. Abincin ma babu, gurasar ma babu. Ya ka gani kai imanin ka yau da bai wuce cikin cokali ba. Wanda Allah ya jarabe shi sati 2 bai ci ya sha ba, ai hey ridda. Allah wani ridda zai. Ta wani wai ta wani ya gama makaranta bai samu aiki ba. Ya ɗauko takardar sa ya bi kasuwa yana faɗa ya ce wallahi ko a sama mun aiki ko ridda. Wallahi ya ɗaga takardar sa yana cewa wallahi ko ku bani aiki ko kuma zan ridda wallahi. Kuma hakan ya kewaya wani ya same shi ya ce to zo a taimaka maka kar ka ridda. Ya ce da wani haka barbara su bani aikin ba. Aka ce da gaske kake? Ce wallahi da gaske yake. Sai ya ridda. To ai duniya ce a gabansu. Duniyar shi yana ganin in ya rasa duniyar ya rasa lahira ne. Rashin bin Allah yake sanya mana hasada da ƙiyayya a tsakaninmu. Hasada da gaba. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha. Cutar al'ummomin da suka gabata suka zo kafin ku ya zo ya mamaye ku. Hasada da fushi da ƙiyayya mai aske addini. La tahliqu sha'ra, ba gashi take askewa ba wannan, lakin tahliqu din, addini yake askewa gaba ɗaya. Duk wanda Allah ya jarabe shi da hasada da kuma ainihin wato ƙiyayya da gaba, to yana aske mai addininsa. Yanzu sai na maka bayani akan hasadar da ake maka? Yanzu sai na gaya maka gaban da ake da mutane, wane yana gaba da wane, wance tana gaba da wance. A gida ɗaya ma kishiya tana gaba da kishiya, sun shekara 3 ba sa magana. A gida ɗaya, mijinsu ɗaya, miji ɗaya a gida ƙwaya ɗaya, shekara 3 ba sa magana. Hassada ko yau, subhanallah, aminin ka ɗan uwanka da yake tare da kai sai ga yana maka hassada. Dan me yasa zaka ci gaba bai ci gaba ba? Me yasa kake canza riga? Me yasa ake ganin ka baka kukan yunwa? Me yasa ka samu aiki? Me yasa kake kaza? Shine abin da yake damun mu. Da ɗan uwanka ya canja fentin gidansa, a ranar ba za ka yi bacci ba. Da zarar ka ga ɗan uwanka ya je birni ya siyo sabon mashin a leda, ya kafe ya ce amfanin gona bana alhamdulillah Allah ya albarka, ka rasa yadda za ka sa kanka. A gigice ba za ma ka iya gane wani irin lamba ya sa babur ɗin ba, saboda bala'in da yake damun ka na shegiyar hasada. Saboda me yasa ɗan uwanka ya ci gaba kai baka ci gaba ba? A yi ta faɗa da juna haka kawai ka ga mutum baya son ka, yana ƙinka, baya ma magana, baka masa komai ba. Kai ba albashinsa ka tsare ba, ba ruwan da ke shiga gonansa ka tare ba, ba hanyar cin abincinsa ka haka kawai baya son ka yana faɗa da kai. Manzo Allah ya ce wannan cuta ce ta al'ummomin da suka gabace ku, duk suna cikin datti da muke fama da shi. Allah yana shafe albarka a rayuwar mutum, matuƙar ya mai da saɓon Allah shine a gabansa, shafe albarka. Duk abin da ka taɓa asara, albashi ba albarka, amfanin gonan ba albarka, sana'ar da kake yi ba albarka, ga kuɗi kana juyawa ba albarka. Ka tara kuɗin kawai matarka sai ta zo in ta ɗauki ciki, wallahi in aka je mata wani awo, aka je duba ta sai ta cinye sama da rabin kuɗin da ka tara. Ya za ka yi? Dole ka kai musu. Kana ganin kana gadara ka samu kaza ka samu kaza, sai Allah ya jarrabe ka da wani ɗa mai shegen ciwo, kullum kuna asibiti, yayi ta cinye kuɗin, ya ƙi ya mutu, ya ƙi ya rayu. Ya za ka yi? Wani Allah yakan jarrabe shi da abin hawa ne, kullum kana gareji ɗan bala'i. Abinda abin hawanka mashin ɗinka yake ci maka, na rantse da Allah matanka 3 ba sa ci ma. Da ka buga shi kar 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 kafin ka je ka dawo sai gareji za ka dawo. Masifa ce duk ba mu gane ba. Dan annabi ya ce yana daga cikin ni'ima da Allah zai maka a duniya, ya baka gida yalwatacce, na biyu ya baka mata ku zauna lafiya da ita, na uku ya baka almarkabul hani, lafiyayyen abin hawa. Haka annabi ya faɗa. Wannan su ne jin daɗin duniya.
Dun daɗin duniya ne, yalwataccen gida, lafiyayyar mata da ake kwanci hankali da ita, abin hawa mai kyau mai lafiya da ka hau kai tafiyarka, baka san gareji ba sai dai juyan bakin mai da fetur. Kai fetur ɗin ma Allah ya sa albarka, ka yi ta hawa ka ga yaƙi ƙarewa, albarka ne. Amma wani wallahi al'azimu malam sai ka kasa gane abin da kake samu ina yake tafiya. Kwanaki yayana ya aiko mun 150,000, me kai da su? Wallahi ban ma san me ne da su ba, ba albarka. Ƙwarai kuwa. Wani kuma kwanaki ya yi wata harka ya samu naira 70,000. A 70,000 ɗin nan ya je ya sayo akuya guda ɗaya da rago ya ɗaure, ya ɗaure rago, ya ɗaure tinkiya, kaga ya kafa jari. A cikin nan ya je ya sayo buhun shinkafa kaza ya ajiye iyalinsa. Cikin nan ya je ya biya bashin naira 20,000 da ake masa. Cikin nan ya je ya yi ɗinki kaza, ya yi ɗan yalwata iyalinsa, ya yi kaza. Kaga ya san meye da kuɗin. Ko da bayan shekara ne zai ci gaba da to akwai albarka. Wani abun za a baka kuɗin wallahi kashe su baka san me kai ba, ba albarka ne. Duka wannan azaba ce ake mana amma ba mu gane ba. Gashi nan kana samun albashi kana gadara kai mai babban albashi ne, amma wallahi mai ƙaramin albashi ya fi ka kwanciyar hankali. Wancan malamin makaranta ne yana aiki yana samun 17,000, kai kuma kana aiki kana ɗaukan naira 57,000, kai kana ɗaukan ma 100,000. Amma wallahi idan an ga mai 17,000 ɗin nan an fi ganin sa a nitse, ya fi zuwa sallar jam'i da wuri, kuma hankalinsa a kwance, ba da tashi hankali. Kai ko in an ganka kullum a gigice, yanda ka san mutuwa ce ta koro ka ɗan bala'i, baka da nutsuwa. To azaba ce Allah yake ta mana saboda saban da muke, amma duk ba mu gane ba. Ina fata ana fahimta. To wannan a matsayin shimfiɗa kenan. Daga cikin matsalolin da suke damun mu a yau da gobe ya koyan uwana, akwai matsalar zina. Yaɗuwar zinace-zinace tsakanin 'yan mata da yara matasa. Yaɗuwar zinace-zinace a tsakanin 'yan mata da yara matasa. Shari'ar musulunci ta haramta zina, ta tsoratar da duk hanyar da za a bi ainihin wato a je a sadu da mace ba ta hanyar shari'a ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma Allah yana yin uquba a kai ko zai yi uquba a kai. So menene ake nufi da zina? Shine mutum ya sanya sha'awarsa ba inda Allah ya ba shi dama ba. Wad'u shahawati aw mujama'ati al-mar'ati bi ghairi idnin shar'i. Sanya sha'awarka ko kusantar mace ba tare da izini na shari'a ba. Zina tana daga cikin kaba'iran zunubai, kaba'ir zunub, manya-manyan zunubi, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Kaba'ir. Allah ya faɗa cikin Suratul Isra aya ta 32, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina. Kaga da Allah ya zo magana kusanta ma cewa kar a kusance ta. Lalle zina alfasha ne, kuma tir tir da hanya irin ta zina. Ibn Kasir yake cewa Allah ya hana bayinsa dangane da zina. Wannan saɓawa dokar Allah ne yin zina, kuma Allah ya hana a kusanci ma zina. Me kusantar zina? Kallon mata masu zama a majalisa, idan ka gau kamar na mujiya, kana kallon 'ya'yan mutane da matan mutane. Mata ba sa iya wucewa ta majalisar ku saboda majalisar sa ido ne. Akwai wanda kullun sana'arsu a bakin hanya suke, suna kallon matan mutane, suna kallon 'ya'yan mutane. Duk yarinyar da ta balaga ta girma ta kai munzalin a sha'awarta, haramun ne mutum ya sa ido ya kalle ta. In ka ganta gani na farko ka kau da kai, amma ka zira mata ido gani na sha'awa, wannan haramun ne. Wannan dai yana cikin kusantar zina. Halwa, keɓanta da mace, ka shiga wani wuri ka keɓanta daga kai sai mace, shedan ne na ukun ku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk wanda ya keɓance da wata mace a wani wuri, to shedan shine salisuhuma, na ukun su, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Keɓantar mace, keɓancewa da ita, wannan sababi ne na yin zina. Kallo na Fima-fimai da wasanni na kwaikwayo da fima-fimai na Hausa da na Turawa da na Indiyawa da na ko su Larabawa ma duka, da bayyana tsiraici da ake a hotuna, wannan ma sababi ne na kusantar zina. Kuma Allah ce wala taqrabu zina. Amma yau da yawa daga cikinmu mutane suna da kwangiri na satellite da suke kafawa a gidajensu, su buɗe su kallo, mutum ya zauna ya awa 3, 4 yana kallon mata, baya jin a ransa cewa Allah zai tambaye shi. Wallahi ka shiga uku. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta kulla aka yi aiki da shi, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ina waɗanda suke ɗaukan hotunan ma matan banzan suke liƙewa a ɗakunansu da shagunansu? Ko mutum ya ɗauko tsiraicin mace, mace tsirara, ya liƙe ta a jikin babur ɗinsa, ko wanda yake sa mace a screen ɗin wayarsa, ko yanzu wannan zamani da ake kallon WhatsApp, Facebook, Twitter da waye-waye da ake yi, a yi ta buɗewa ana kallon kyawawan mata. Mutane a gidansu suna zaune suna fasadi. A gidanka, a ɗakinka, kafin asubahi ka yi ɓarnar da inda za a nuna maka ita, billahi azimu, ɗakinka ba zai iya ɗauke wannan yawan zunubin ba. Da wannan wayar da muke gadara Allah ya mana ita, za ka shiga ko'ina, ba abin da ba za ka gani ba da wannan abar. Da a titi ake zuwa a gani, amma yanzu shaidan ya ba wa mutane dama, Turawa sun ba wa mutane dama. Kana gida, da zuwa ake a shiga sinima, yanzu ga sinima a hannu. Wallahi da gidan sinima ake zuwa a cika, amma yanzu wannan wayar ba abin da ba za ka gani ba, ba fim ɗin da ba za ka gani ba. Ga kwamfuta, ka zauna ka kalla a wajenka, kana gani ka more. Duka wannan mutane suna yi, suna ganin cewa Allah ba zai tambaye su ba. Akwai tambaya kwarai kwarai da gaske. Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Allah ce wala yaznun, ba sa yin zina, ba sa kiran wani tare da Allah, ba sa kisan kai ba tare da hakki ba, ba sa yin zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah ce za a ninninka masa azaba ranar tashi alkiyama, ko mutum zai wulakanta. Yanzu dan Allah mu duba mu gani, yau Allah ya kawo mu lokacin da da yawa akwai wuraren da wallahi ba a yin aure sai an yi gwaji, saboda baka da garanti akan yarinya budurwar da zaka aura, tabbas kai kai kaɗai ne mijinta na farko. Yarinya za ganta budurwa, amma wallahi tallahi ta san maza kafin ta san ka. Shi yasa da yawa yanzu wurare, Allah ya saka musu da alkhairi, liman baya ɗaura aure sai an zo da takarda ta gwaji, mijin lafiyarsa ƙalau, ita ma yarinyar lafiyar ta ƙalau. Kuma wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata da ƙungiyoyi da malamai da ake ɗaura aure da masallatai a rinƙa yin wannan, don saboda akwai azzalumai. Mutum ya zama mazinacin mutum, ya je ya lalata rayuwarsa, ya je samu yarinya mai tsarki, iyayenta sun sha wahalar tarbiyya a kanta, yana ɗauke da muguwar cuta, a zo a bashi yarinya dare ɗaya ya cusa mata bala'i. Ni na san mutumin da ya wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yarinya masha Allah tabarakallah, ana waiwai, wane fa yana da matsala, wane fa yana bin mata, wane fa yana yan zinace zinace, a ai kaza kaza, ina ba a je aka yi gwaji ba, haka aka aura masa yarinyar nan. Wata ɗaya yarinyar ka je gidan nan sai ga yadda ka ga tsinke ta lalace, ashe ciwon ya kama ta. Shi ma a kame yake, ya faɗi ya mutu. Ta sha wahalar ta kaba, ba ta daɗe ba ita ma ta bi shi, ta shirya ko ba ta shirya ba. So yana da kyau idan akwai shakka da rashin amintuwa a yi gwaji tsakanin bazawara da bazawari, tsakanin budurwa da saurayi. Me ya faru? Saboda yau zina ta zama ruwan dare. Yanzu yanzu 'yan mata, malam, Allah ya kama lokacin da Allah ya sauke, wasu 'yan matan su suke neman zinar. Wani yaro ɗan jami'a ga mai ce wallahi malam kuɗi suke bayarwa, mace sai ta bada kuɗi don a lalata da ita, mace sai ta rinka baka kuɗi don ka zama abokinta kuna harka da ita. Mata nawa suke ɗaukan kansu su kai gidajen samari, banda wanda suke zuwa su kwana a gidan samari. Iyaye malam sai gadarar haihuwa.
Mutum ya tara 'ya'ya mata, bai san ina 'yarsa take kwana ba, bai san da wa 'yarsa take alaƙa ba. Yana nan yana ta zube su kamar yadda ake zube 'ya'yan kaji, sai haihuwa kawai. Akwai tambaya akan ka wallahi. Tabawa, in kin dawo kya rufe ƙofa, ni na shiga. Ka je wai Tabawa ta rufe ƙofa, shi ya shiga. Tabawa ta tafi hira kenan. Haba Alhaji, haba akramakallah. Kaga yadda maza suke haɗuwa da mata, samari malam, yan mata a haɗu malam, ana ta ɗaukan hoto, ana haɗa jiki malam. An manta da dokar Allah kamar ba garin musulmi ba. Abinda da muke gani a kudu ana yi, a ƙasashen arna ana yi, yanzu ya dawo garurukan musulmi, babu kunya. Wallahi na sani da iyayenmu da kakanni unguwa ba sa iya fita da rana, unguwa ba sa iya fita da rana. Amma yanzu yarinya ba abin matsala ba ne kaga ta taho da samari a titi, a tsakiyar gari ba, ta shiga tsakiyar matasa, ana magana ana tafa, tana tafa kafaɗar, suna taɓa kafaɗarta. Wannan waɗanda suke ma ba su je jami'a ba kenan. In ka je jami'a kam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, sai wanda Allah ya kuɓutar. Rayuwar jami'a da kwalejoji da 'yan matan mu suke, wallahi idan ka je ba za ka ce 'yan musulmi ba ne. Da yawa daga cikin sai wanda Allah ya zaba. Muguwar shiga, ana ganin burgewa yarinya shine ta daki kafaɗar saurayi, saurayi ya bugi kafaɗarta, ana tafiya ya taɓa ta, ta taɓa shi. Wannan shine rayuwar jami'ar, shine wayewa su a ganin su. Galiban mu yanzu jami'o'in mu na nan arewa zaka ga ana sa dress code, irin yanda ake so ɗalibi ya dressing, mode of dress, ya ya kamata ya sa kaya. Amma wallahi sabawa suke. Kuma wannan rayuwar haka suke sha'awa. Yarinya mai saka hijabi da niƙabi, wannan kam 'yar ƙauye ce, ba gidajiya ce, ba ta waye ba. Abin da aka ɗauka kenan. Yaya za mu zauna lafiya? Yaya Allah zai saukan mana da ruwan sama ya albarka? Ba dole mu ta ganin hadiri yana zuwa ya tafi ba. An fusata Allah ne. Sai hadirin ya tashi ya haɗu a garinmu, a ɗebe shi a kai wani garin a zuba musu ruwan. Saboda kun fusata Allah. Wani zubin billahi azimu sai Allah ya je ya zuba shi a garin kafirai wanda ba sa ma sallah, ya hana musulmi. Saboda ka san dokar Allah ka keta ta. Mata nawa yau suke zuwa gidajen mazajen su da ciki? Wanda duk bayi da dabara, bayi da wayewa, in kai wasa sai ka auri yarinya da ciki wallahi. Wani ya zo duka duka watan ta 6 ko ƙasa, wata 5 ma kai. Wata 5 ta zo ta fara masa numfashi, za ta haihu. Ya ce daga ina? Ya ce ba a gidan nan ba. Haihuwa kuma ashe ya ɗebo ta da kayan wani. Ba tsari. Barna ina gaya maka malam, yanzu wai bahaushe wai neman aure ake yi. Mutum yana neman auren yarinya zai ɗauke ta ya tafi da ita kasuwa. Yana neman auren yarinya ba a bashi ita ba, ba abin nan ba fa, kai ko an bashi ma ba a ɗaura aure ba. Idan za ta je unguwa shi zai kai ta. Wani yaro ya ce an bugo masa waya, yana ba da labari, wai yarinya ce ba da lafiya, sai a gidansa aka ce to kira saurayin nake zo ya kai ki asibiti mana. Haka fa ake yi yanzu a birni. Yarinya budurwa ba ta da lafiya, da yake yar talakawa ne, amma saurayinta yana da mota ko yana da mashin, sai ta yi masa waya, halo wane wane ba ni lafiya, ka zo kai ni asibiti. Ba a fa ɗaura auren su ba, dating ɗinta kawai yake yi. Haka zai zo i goya ta a mashin ko kuma ya ɗauke ta a mota ya kai ta asibiti a mata treatment. Su iyayen da yake na banza ne, sun samu ɗan banza zai je musu aikin banza. Haka ake yi. Ni ɗin nan na zo raba sulhu tsakanin wata da saurayinta. Waya shi dai in zai tafi umra sai ya iya musu biza sai su tafi tare. Ka ji dan girman Allah fa. Mutum ya wanka ya ɗauraye da ruwan kashi. Ya biya mata umra su tafi, su hau jirgi tare. Iyayenta suna murna, ai wancan ai za ta tafi abin da ya yi, wallahi saurayinta ya biya mata sun tafi tare. Su je su kama hotel, su shiga Jidda su yawo, su yi mata sayayya, sa mata zobe da kaya da waye. Saurayinta ne. Kuma wallahi azimu bai aure ta ba.
Kuma hakan ma gani take aikin banza yake, shi ɗin banza, kai ɗin wa. Amma fa yaron nan fa bai biya wa uwarsa ba. Shi da kansa ya faɗa, ya ce wallahi malam ko mahaifiyata bai biya ba. Na ce eh to za ka gane kuranka ai. Uwarsa tana nan tana tsugune bai biya mata ba, amma yana biya wa yarinya wai yana neman ta. Saboda gargajiyanci da rashin addini da rayuwa irin ta Yahudawa. Wa ya gaya ma dan kana neman yarinya an baka dama ka je ka keɓanta da ita? Wannan duk dalili ne na sabuwar zina. Da niyyar gata. Barin yara su tafi makaranta haka kawai ba mai kula da su. Ta tafi university ba mai kula da ita. An ba ta kuɗi ta kama hostel a waje ba a cikin jami'a ba. Ana tura mata kuɗi duk wata tana ganin alert. Yarinya ta ta kiran samari tana dafa musu abinci a gida. Su ci abinci su ƙoshi, kuma ta zaɓi wanda za ta kwana da shi ta kwana da shi. In ka ga mace ta ɗau ciki fa yanzu ita ga dama malam. Akwai abubuwan da suke hana ɗaukan ciki. In za ta shekara 100 tana zina ba za ta ɗau ciki ba. Akwai ƙwayoyi da ake sha, akwai abubuwa da ake sawa, suna nan a kemis kemis ɗin unguwa ake sayar da su. An taimaki zina. Tarbiyya ta lalace. Kuma wannan abun ba magana birni da ƙauye, duka ana yi. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi azam, wani zunubi ne yafi girma? Manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Abu na biyu, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka dan kada ya ci abinci tare da kai. Sannan sai ya ce me? Ya ce an tazani halila tijarika, mutum ya yi zina da matar maƙocinsa. To yau kan da annabi yana nan da ya ga abin mamaki a cikin al'ummarsa. Me ba a yi? Ba a haɗa Allah da wani wajen bauta? Mutane nawa yau in za su faɗi ba sa kiran sunan Allah, sai dai su kira sunan Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir ko Shehu kaza. Faɗuwa mutum zai faɗi ba zai kira Allah ba. Tuntuɓe zai hantsila sai dai kira wani. Akwai musifar da ta wuce wannan? An hana mutane su gane alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An hana su gane. Allah ya ce su ne waɗanda idan musiba ta same su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke faɗa. Yanzu an hana mutane sai dai su kira sunan shehi. Yau hoton shehunnai karewar shirka, hoton shehunnai ake ɗauka, a ɗauki hoton shehi da carbi da itace da amawalinsa yana tsaye an ɗauki hotonsa ana kabbara ana sujada. Wallahi mutum ya zauna ya sa hoton shehi a gaba yana roƙo yana addu'a. Kuma an gaya masa cewa in kana so addu'a ka ta karɓu to ka saka wannan hoton wannan shehin a gabanka ka roƙe shi. Duk haka ake yanzu, sai wanda Allah ya kuɓutar. Kuma an yi magana a ce ai ba a son waliyan Allah. Kana magana a ce ai ba a son waliyan Allah. Shedanun Allah dai. Ai wannan ba waliyai ba ne, shedanu ne wallahi. Duk mutumin da zai zo yana kiran mutane yana sa suna kiran wani ba Allah ba, shedani ne. Da wanda aka kira din da wanda ya sa a kira din duk shedanu ne. Gashi nan ki holdan mutane sai ga hoton wani a ƙofar motar wani, hoton wani, gilas din wani, hoton stiyarin wani kaza. Subhanallah. Da guru ake ɗaurawa da laya, yanzu ya zama ƙauyanci. Guru da laya ya zama ƙauyanci, ba a yi. Yanzu hoton shehi ake sawa. Saboda me? Malaman su suke gaya musu su yi wannan abu. Mutum sai ya zo ya gina katon gida, sai a bashi kusurwar dama ya sa hoton shehi, kusurwar hagun ya sa hoton shehi, tsakiyar gida ya sa hoton shehi, ƙofar gida ya sa hoton shehi, gate ɗin gida ya sa hoton shehi, motarsa ya sa hoton shehi, bayan but ɗinta ya sa hoton shehi, bambarta ya sa hoton shehi. Wai shehi yana hana haɗari, shehi yana hana asara, shehi yana hana kaza. A ƙasan nan ake yi, kuma wa'azi ake, ana sa mutane suna wannan abu. Ya za a ya zauna lafiya? Gurɓacewar tarbiyya ne wannan ita kanta. Waɗanda suke kira akan tauhidi da aƙida an ɓata musu suna. In za ka zo ka ce abi Allah sai a ɓata ma suna, a ce ai ɗan tsananin addini ne, ai waɗannan ai wahabiyawa ne, ai maƙiya manzon Allah ne, ai su suka kori annabi daga Makka, ai kaza kaza kaza. Ka ji ba? A hana mutane su yi tauhidi. Masallatai a tsaya a gyara su, a ibada, a karantar da mutane addini. A'a, An ɗora mutane akan wasu zikirai wanda ba su da asali, ba su da tushe, da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ya zama addini, ya zama kiɗa da waƙa. An ƙi a bar mutane su ambaci Allah, su karanta Alƙur'ani, su san ma'anarsa, su bauta wa Allah ta hanya mai tsafta. An ƙi a bar mutane su yi wannan. Wannan shi ma yana cikin gurɓacewa da lalacewar tarbiyya ta aƙida kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka kashe ɗanka dan kar ya ci abinci tare da kai. Nawa nawa ne yanzu mutanen da suke zuwa suke kashe 'ya'ya saboda tsoron talauci? Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. A wata ayar wala taqtulu auladakum min imlaq. Ku daina kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci, ku daina kashe 'ya'yanku don talauci. Mutum ya zo matarsa ta ɗauki ciki a zubar da cikin, shi baya son yawan haihuwa. Ko a je a yi ta ɗirka mata allura ta taɓarin jini, baya son haihuwa. Amma fa shi a gidansu na 18 ne. Da ana toshewa ana hana haihuwar, ɗan banza da bai zo ba. A lissafin jerin gwanon 'ya'yan gidansu shi na 18 ne. Amma matarsa ta haifi 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku, ya ce ya isa. Mai ƙoƙari ne yake bari 'ya'ya huɗu. Yanzu kyamar 'ya'ya ake, ana nuna mutane tara 'ya'ya bala'i ne, bai kamata kuna tara 'ya'ya kuna kaza kaza, an tara 'ya'ya an yi kaza, an tara 'ya'ya. Akwai uban da yake ciyar da su ne ba Allah ba? Ko akwai wani wanda ya isa ya daga hannu ya ce shi yake ciyar da su? Abin da ake so a tara 'ya'ya musu tarbiyya. Idan kuka musu tarbiyya kuka ilmantar da su, Allah zai ba su abin da za su ci, Allah zai ba su abin da za su sha. A cikin mu nan gabaki ɗayan mu, nawa ne daga cikin mu iyayenmu suka mutu suka bar mana kuɗin da muke ci a yanzu? Nawa nawa ne? Duk yawancin mu iyayenmu sun rasu suna kabari. Dukiyar da suka mutu suka bar mana muke ci? Shi babanka ko shi babana, dukiyar da babansa ya mutu ya bar masa ne yake ci? Kowane mutum idan ya zo a duniya da arzikinsa yake zuwa. Kowace mace in ta zo a duniya da arzikinta take zuwa. Kuna biye Yahudawa suna yahudantar muku da tunaninku, su raba ku da Allah, su sa ku saba Ubangiji. Ka tsaya kana rayuwa irin ta arna, mata ɗaya, ɗa ɗaya, namiji ya ɗaya, mace, sai kare. Ka ƙare rayuwarka gaba ɗaya kana hidimar kare. Wallahi tallahi bai haifi ɗa ya ciyar da shi, ya yi masa ɗinki, ya taimaka masa ba, amma ya ɗaure kare a gidansa yana kashe mai kuɗi. Ba haka ba ne ba? Wani kuma ya hana a gidansa a haifan masa yaya, amma ya ɗaure dawaki. Ka je ka tambayi mai kiwon doki ya gaya maka da abin da doki yake ci da abin da mutum yake ci, wa ya fi cin kuɗi dan Allah? Amma ya hana matarsa ta haihu, amma ya ɗaure dawaki. Wani kuma karnuka yake ɗaurewa, police dog. A gida ɗaya akwai mutumin da aka gaya mun, na san shi, da ya gina gida zai tare, waje ya je ya sayo kare, kimar karen nan ya kai naira miliyan 5. Kare ɗaya ɗan banza, kare ƙwaya ɗaya, shaidani. Kuma in ka zo da bindiga ka saita shi da bindiga, wallahi ba bullet proof ne da shi ba, harbuwa zai yi. Amma wai saboda tsabar bushewar ƙwaƙwalwa da daskarewarta, gida ne ya zuba miliyoyin kuɗi ya ajiye wannan karen, wai shi yake gadin wannan gidan. An haukatar da tunaninsa, an ce masa wannan shine zai yi. To wani zai zo karen yana ihun yana ƙaran, haka za a zo a bankare gidan naka, karen yana haushin ana ji, makocin bai isa ya fito ba. Gaba ɗaya sun saye hanyar, sun saye unguwar, kuma su shiga su tarar da kai da karen naka da kai duk su ci kwaikwaya su kashe su ɗebe kuɗin ka su bi. Amma matarsa ɗaya, wataƙila ɗansa ɗaya ko ‘ya'yansa biyu. Kaga mutum Allah ya bashi dukiya da arziki, amma yana ta bala'in jin tsoron talauci, baya so ya samu ‘ya'ya. Malam, ba arziki a rayuwa irin ka samu ‘ya'ya da za ka mutu su yi ta maka addu'a, wanda za su taimaka ma a rayuwa, su hutar da kai lokacin da ka gaji. Duk wannan yana daga cikin gurɓacewar tarbiyya. Annabi ya hana kashe ‘ya'ya. Kashe ‘ya'yan nan ba sai an ɗauki bindiga an harbe su ba, dabaru ne ake yi na zamani a kashe su, a halakar da su. Duka wannan yana ciki. Sannan manzon Allah ya magana akan zina, ga ta nan ana ta yi, yaudara, ha'inci, ba ma matar makoci ba ma, ƴar makoci ma. Wallahi ƴarka budurwa in kai wasa makocinka in ba mai tsoron Allah ba sai ilalata da ita. Aboki sau nawa ya nemi matar abokinsa? Amini sau nawa ya nemi matar amininsa?
Sau nawa ne mutum zai tafiya ya bar iyalinsa a hannun amininsa ko abokinsa, amma ya ci amanarsa? Sau nawa? Mace nawa ne ta yaudari mijinta, ta je ta yi zina da wani? So wannan yawa-yawa zina da suke faruwa a yau, akwai dalilai da ke kawo su. Na farko dai, shiga harkar intanet ɗin nan. Yaro ƙarami bai san harkar mata ba, an ba shi dama yana shiga intanet, yana buɗe pages da sites da website daban-daban na ɓarna. Tun bayi da sha'awa har a koya mai sha'awa da wannan abar da waya. Shi sa wallahi tallahi, duk ɗan da bai nuna aka yadda da hankalinsa da tunaninsa ba, haɗari ne a bashi wannan abar. Wallahi tallahi, daidai ke da ka ɗauki makami ka bashi ka ce kashe kanshi. Yaran yanzu nan, malam, ba sa bacci da daddare, browsing kurin suke, suna shiga suna binciko abubuwa. Kuma yaran nan duk yawanci sun fi iyayensu iya waya. Galiban in kana da yaro a gidanka, in dai ya fara taɓa iya waya, to ya fi ubansa iya waya. Kana ji kana gani ka ce, "Kai, duba mun kaza." Ka riga shi duniya, ka bi shi bokon, ka yi fi shi waye, amma ya fi ka. So duk hanyoyi na tsiya sun sani. Wannan abar tana taimakawa wajen sabbaba wa mutane koya musu zinace-zinace. Ko ku yadda ko kar ku yadda, ko ku ji daɗi ko kar ku ji daɗi, haka abin yake. So dole ne mu sa control a gidajenmu akan wannan abar. Matanmu, kowa ya san me matarsa take yi, musamman wanda matan suke WhatsApp, a rinka dubawa. ‘Ya'yanka ‘yan mata, rinka karɓa lokaci-lokaci, ba aune kana bincika ga da suwa suke alaƙa. Yaranka samari, dole ne ka san me suke, tunda ku Allah zai tambaye ka akan tarbiyyar su, to ba laifi ba ne dan ka tambaye su akan abin da suke da wannan abar. Yanzu wani ya zo ya buɗe wayar matarsa, ya aka yi lalacewa wayar ta yi, ya kai gyara. Yana kaiwa gyara, waya ta gyaru, ɓararan ɓararan ɓararan, sai ya ji message yana ta shigowa, yana duba, ashe WhatsApp ne. Yana ɗora hannunsa zai ɗan buɗe, sai ya buɗo wani chatting da matar take yi da wani. Matarsa ce fa ta aure, amma tana chatting da wani. Sai ga hoton wani ƙato da gajeren wando. Ta ce ya ɗauko mata hotonsa a lokacin wajen ƙarfe 12 na dare. Yana tambayanta, yana cewa, "Ya ina mutumin?" Ta ce, "Banza, yana can yana bacci." Wai banza aka, banza ta rubuta, mijin ne banza. A kafin a gama chatting din, sai da aka yi alkawarin in ta haihu za ta kashe aurenta ya zo ya aure ta. Da wannan abar da kuɗin ka kai ka sayo matar, kuma ta yaƙe ka da shi. Da shiga group group na mata yan lesbians, mata masu neman mata. Kun ga yanzu yadda al'amura suka lalace, mace ta nemi yar uwarta mace, ta kwanta da yar uwarta mace. Yadda namiji yake yi wa mace, yanzu haka mace take wa yar uwarta, su yi tsirara zigidir, su yi ta iskanci. Duk da wannan abin ne wallahi. Jama'a, barnar fa ta wuce yadda kuke tsammani. Abin yana fa da faɗi. Yanzu muna gadarar duk an ci gaba, duk ga wayoyinmu na galiban duk ana wannan harkar, ana WhatsApp, ana waye, ana yi da sauran, sai mai tsoron Allah ne yake iya karewa. Shi yasa na gaya muku, yanzu ba sai mutum ya je gidan sinima ba. In ka tsaya kana zagin dan sinima ma, kana ɓata lokaci. Akwai ɗan shedan ma da baya zuwa gidan sinima, amma a ɗakin sa shedancin da yake yafi gidan sinima ma gaba ɗaya. Ba abin da ba a gani, komai halal ne. Wannan abin tana iya buɗewa. Kuma mu a Najeriya ba na jin akwai wani website da aka rufe shi wai don saboda barnarsa. Komai halal ne, buɗewa yake ana shiga. Ku kiyaye. Sannan kuma kallon fima-fimai yana da cikin dalilai da yake sababa faruwar zinace-zinace. Da kuma ainihin wato hatta irin signboard, allauhatul ilamiyya ɗin nan da ake, signboard da ake a sa hoton mace gangariya kyakkyawa, sai a ɗau hotonta tana tallan sabulu, ko a ɗauko hoton mace kyakkyawa sai a shimfiɗe ta akan katifa da ɗan bargo, ya ɗan rufe rabinta ya bar rabi. Sha'awa, a tayar da mutum sha'awa. Wai katifa ake talla, amma iskanci ake, ana lalata muku tarbiyya ne. Za a sayar maka da abu, sai a sa hoton mace. Duk abin da za a yi, wai sai an sa ma hoton mace wai don a ja hankalinka. Sabulu idan za a yi wanka, sabulun wanka, in ka je shago za ka sai, sai ga mai hoton kyakkyawar mace, babu ita fa, zana ta aka yi, amma sai ka ɗauka wai wanka da wannan sabulun ne sa ta zama haka. Sai ka ji saboda albarkacin wannan hoton sai ka sai wannan sabulun. Idan kaza ne za a yi sai kaza, in kaza ne abin ba a cewa komai. To duk wannan suna taimakawa wajen lalata tarbiyyar mutane. Keɓanta da mata, Kamar misalin a wajen aiki, mutum ya zo yana aiki a gurin aikinsa, kullum ka yi wanka ka tsaftace jikinka, ita ma ta yi wanka ta tsaftace jikinta ta taho a ofis, ba dole wani abu ya faru ba? Ana gadara ai abokiyar aiki na ne, kuma fa da mijinta. Kuma matan nan da kuke gani galiban in ka ga mace ta minti 30 40 a jikin miro tana gyara jikinta, to za ta fita wata harka ce. Amma in kwalliya za ta yi wa mai gidanta, minti 10 ya yi yawa. Gajagau gajagau an watsa masa kawai. Jambakin ma an goga wani sanan ɓangaren gazal ɗin bai hau da kyau ba, idan kwallin bai yi abin nan ba, rakasau haka. In an rena ka kan ma wallahi kwalliyar ma ba za su yi ma ba. Daman iyayen da aka rena ka, iyayen da za a wulaƙanta ka a gidanka. Idan an san kana mai da hankali ka kula da a rinka yin kwalliya za a rinka in ko aka rena ma hankali, haka za ka rinka ganin ta kullum da ka san ta fito daga kabari ko daga bakin hannun kare ta fito. Ba za ta ma kwalliyar ba, amma in za ta je makaranta za ta yi kwalliya, ko za ta je gidan yini za ta yi kwalliya, ko za su outing za su fita za su je wani guri za ta taɓa kwalliya. To matar da take yin aiki, ka duba kwalliyar da take yi. Na rantse da Allah wata idan ka ga adon da take abin zai tayar maka da hankali. Sai ka ce wannan ku tana da miji? Akwai matar da na gani mijin ne ma ya sauke ta auren aikin. Kaga shigar da ta yi? Na ce Allahu Akbar, Allah ka raba mu da dayusanci da rashin addini. Duk lokacin da mutum ya wayi gari bai da addini, bai da kishin iyalinsa, ya yi asara. Malam ta zuba kwalliya na fitar hankali, ta fidda duk abin sha'awa a jikinta. Ya kawo ta kuma ofis ɗin shi da kansa a mota ya ajiye ta. Ta fita tana ɗakwas ɗakwas kwalas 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 za ta shiga kuma cikin maza. Ya buga mota yana bai, tana bai, ta tafi, ya tafi. Wai ba za ma a ce wai bye bye ba, wai ai ɓata lokaci ne, bye bye tsofan ya ne bye, shi ma ya ce bye, wai ɗaya ɗaya. Ba addini. Irin waɗannan suna ce ayi wani tsananta wa mutane, ka ƙyale su har harkar mata, ka ƙyale ta ita ma ta sake, ka ƙyale ta ta sake, ta je ta sake da wani, ta sake da wani. Ni ɗin nan ina program a gidan rediyo, wata yarinya ta buga mun waya take ce akar makalla wai me laifi idan mace ya zama mijinta biyu ne? Nace subhanallah, miji biyu kuma? Ta ce wallahi ita guda biyu take da shi. Me ya faru? Ta ce na gidan bai yi mata ba. Ta ce wallahi tana da a rediyo, wannan a rediyo yana na recorded. Na ce baiwa Allah ki ji tsoron Allah. Na kama wa'azi ina ta bayani, ban sani ba ko ta fahimce ni ko bata fahimce ni ba. Ba da mata dama suna keɓanta a wani wuri da maza akwai haɗari. Akwai mai gidan da ya je kama matarsa da manajan bankinta. Kullum ba ta dawowa, sai ce wallahi overtime mai gida, overtime, overtime. Ya ce hajiya har yanzu ba ki dawo ƙarfe kaza da abin nan da sauransu, na riga ki dawowa. Ce wallahi overtime, overtime. Ya ce shi fa bai gane overtime ɗin nan ba. Ashe kullum idan an tashi aiki sai manajan bankin tunda ya ga mai dan haske ne, daman ba sa ɗaukan wacce take abin nan, duk wacce ga tana aiki a banki to mai kyau ce. Ku lura da kyau, da wahala ka je gurin aikin, ka je banki ka ga mace wai jigari jigari ka yaga yaga ga, bai zai yi ba. Sai an duba ki, akwai masu duba kyawun halittar ki tukunna, zaɓa suke yi. So ashe manajan ne sai ajiye ta ce akwai zaki abin nan, abubuwa ba su yi balancing ba, lissafi bai yi balance ba. Ya sallami kowa da motarsa, ita kuma daman fita take ta hau abin hawa, ya ajiye ta, ai ta lissafi. Mai gadi yana na ce eh oga yana ciki da hajiya suna lissafi ne, abubuwa ba su yi balancing ba. Wata ran ya zo yana ta jira, yana ta jira, yana ta jira, wannan waki ban labari. Mai gadi ya ce suna ciki fa. Ya ce za ka min izini in shiga, zan iyalina ne. Ya ce a'a. Ya ce iyalina ce fa kai. Wallahi malam yana shiga ya tarar da ba kowa a ciki, suna cikin ofis, suna cikin ofis ɗin nan sun rufe, shiru kake ji an saki AC, air condition. Ya yi baya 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 sai ta ƙofar nan ya dake ta da gwiwa ya ɓallata. Yana shiga ya tarar da su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana na ana balancing kenan, lissafi bai balance ba. Me ya ja wannan? Saboda tana caɓa kwalliya, tana yin ado, kuma tana keɓanta da wani mijin da ba nata ba.
Amma 'yan duniya sun hana a yi magana, a yi aiki ne, a yanayi ne. To waye ya ce dan ana yin aiki a rinka keɓancewa da matan mutane? Me yasa tun da an san mu Najeriya musulmi ne, me yasa ba za a yi respecting addinin mu ba? Dan me yasa za a rinka haɗa matan mu da aiki da wasu katti maza, ana keɓance su a ofis guda, kaga an saki AC an rufe, yarinya budurwa sabon aure da wani yaro matashi su ne a ofis ɗin, wai wai sakatarori ne. Me yasa an san Najeriya mu musulmi ne, ba za a yi respecting addinin mu ba, a mutunta mu ba? Ko haka aikin asibiti ma, sai ga an haɗa duty da yarinya budurwa da saurayi matashi. Ya ne ne? Ai yan nursing ne, ai suna night duty. Wallahi tallahi abin da ake ba haka ba ne malam, haka ake a ƙasar nan, ba a magana. Ba dole a ta zinace zinace ba. Shi yasa duk wanda zai zo da aure bai da garanti. In ka yi auren ma, in dai matarka ta fita tana zuwa tana wannan, Allahu alam. Shi yasa dole ne maza su sa ido akan matansu, su kula da tarbiyyarsu. Kuma ba laifi ba ne in mutum ya bibici matarsa, shige da ficen da take ba laifi ba ne. Wannan akan zina kenan. Abu na ƙarshe da zan tsaya akan sa shine luwaɗi. Luwaɗi shi ma wata sana'a ce da yanzu ita ma ana nan ana yin ta dare da rana, kasuwarta yanzu take ci. Me luwaɗi? Shine nikahun rajuli fi duburi, nikahun rajuli fi duburi, a sadu da namiji ta dubura, namiji ya nemi namiji. Mutanen Annabi Lutu da Allah ya kifar da su da wannan mugun zunubin ne ya kifar da ƙasa ga baki ɗaya saboda luwaɗi. Ka sa abin mamaki, mutanen Annabi Lutu, malamai suke cewa maza su nemi maza, mata ma su nemi mata, kawai haka suke yi. Mata suna neman yan uwansu, lesbianism kenan. Sannan kuma maza su nemi yan uwansu su ma maza. Suka bar Annabi Lutu ya ta wahala, ya yi ta fama. Mugun zunubi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kissanta mana wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Allah ce wa qad ahlak Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halakar da su da wannan mugun zunubi nasu. Suna zuwa, namiji ya zo wa namiji, namiji ya sadu da namiji. Malaman musulmi gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa haramun ne luwaɗi, kuma yana daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai. Walutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Annabi Lutu ya ce wa mutanensa, yanzu za ku rinka aikata alfasha da ba wanda ya taba gabatan ku a duniya, babu wani wanda ya taba wannan aikar mummunan aiki na luwaɗi, namiji ne namiji in ba ko ba. Yanzu ku rinka sha'awar maza, ba kwa sha'awar mata. Kai, lalle ku mutane ne masu wuce gona da iri. Kazzabat qaumu lutin al-mursalin iz qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullah wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Yace atatuna dhukurana min alalamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min al mukhrajin. Ko subhanallah, ya Allah ya ba da labari yake cewa Annabi Lutu yake cewa yanzu kuna zuwa ku rinka saduwa da maza, namiji ya sadu da ɗan uwansa namiji, wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku bar abin da Ubangijinku ya halitta muku na mata. Ga mata Allah ya baku, bara ku bi ba. Suka ce wallahi ya Lutu, idan baka daina ba sai mun fitar da kai daga garin nan. In baka daina mana wa'azi akan yin luwaɗi ba sai mun kore ka a garin nan. Kuma hakan aka yi. A wata ayar cikin Suratu Hudu Allah ya ce da su lokacin da ya ga baƙi mala'iku sun zo masa, ya ce ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ya ku mutane na, ga 'ya'yana mata ko ga 'ya'yan mata nan a gari, ba za ku je ku neme su ba, sai ku zo kuna neman maza. Dan Allah kada ku kunyatar da ni a gaban baƙina.
Suka ce ya Lutu, innaka la ta'lamu ma nurid, ai kai ka san me muke nema, ba ruwanmu da mata, mu mazan muke so. La ilaha illallah. Hakan aka yi. Mala'ika Jibrilu ya ce da shi ƙyale su. Zuwa suka kewaye za su balle kofarsu za su shiga, sun ga bakin mala'iku sun zo da sifar samari kyawawa. Ashe mala'iku ne na azaba. Jibrilu ne taho da 'yan rakiyarsa. A daren za a yi ta'adi, za a kifar da su, ta'adi mai ma'ana. Amma so suke saura musu. Jibril ya ce ƙyale su, lan yasilu ilaik, ba za su iya iso ka ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, kai dai kawai ka ɗebi iyalinka cikin yanki na dare, amma banda matarka, dan matarsa ita take taimaka musu yan luwaɗin. Mata annabi Lut. Abun mamaki, dama akwai annabawan da Allah ya jarabe su, annabawa ne amma matansu kafirai ne. Annabi Lut da annabi Nuh. Shine Allah ce daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Gashi annabi Nuhu ne, gashi annabi Lut ne, amma matansu matan banza ne. Shine mutane suke cewa kasancewar mutum mutumin kirki ne dan matarsa ta banza ne ba za ta cutar da, ba zai cutar da addininsa ba. Zai iya yiwa kana kamewa amma matarka ɗaniya ce, kana iya ƙoƙarinka amma kullum tana yawo gidan bokaye, tana bin maza, tana kaza, kai kuma baka sani ba. So wannan luwaɗi jama'a mugun zunubi ne, kuma yau shine kasuwar suke ci. Namiji saurayi zai zo ya je ya kwanta da ɗan uwansa, ko manyan mutane galiban yanzu mu dai a Najeriya manyan mutane ne suke, manyan mutane suna yi. Manyan mutane na ce manya ba sai na yi fashin baki ba. Sai mutum ya zauna ya bar iyalansa, yana sa ana nemo masa yara matasa lafiyayyu yana kwanciya da su. Akwai wanda aka yi aka bashi mota, sau ɗaya aka yi aka bashi mota, wani an bashi jarin 500,000, wani an bashi kuɗi ake bara masu tsoka. In ka ga ɗan luwaɗi talaka to shi ya ga dama. Wallahi wani mutum yana gaya mu a wani birni cikin biranen nan namu na arewa akwai ƙungiyoyi. Bari ma in gaya muku wani abu, wannan luwaɗin da nake magana suna da ƙungiya fa a duniya, registered ƙungiya ta 'yan luwaɗi, ƙungiya mai rijista a gwamnati. A kun manta ko lokacin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan Ebele Jonathan ba ya je wannan Obama ya tallata masa namiji auren jinsi ba? Su ai halal ne a wajensu, namiji ya auri namiji. An ce akwai wani shugaban wani ƙasa da aka gaya masa ya ce to ranka ya daɗe za mu ɗan keɓance da kai. Ya ka ga da labarin zai yi kuwa? To ba namiji ake so aure namiji ba, to ya gan shi yana son sa. Da iskancin fa da ake fa ana sane, iskancin ana sane. Yanzu kamar 'yan shi'a ne ai da suke auren mutu'a, ko ba ka ba ne ba? To su malaman me yasa ba sa ba da 'ya'yansu mata ana yin mutu'ar da su, ko su ba da matansu na aure almajiran su rinka mutu'ar da su? Sai dai su rinka ɗiban 'ya'yan almajiran suna yi da su. Wani ya zo ya ta yaɗawa a yi mutu'an nan, a yi mutu'an nan, a yi mutu'an nan, a yi mutu'an nan a Najeriya, amma yana da zabga zabgan 'yan mata kyawawa a gidansa, almajiransa ba wanda aka taɓa bawa dama ya mutu'ar da ita. Ƙaryar banza ce. To wannan luwaɗin ina gaya muku yanzu ya kai ga a wasu wurare a ƙasar nan, wallahi tallahi in za a baka ofa ta aiki sai an yi luwaɗi da kai. Ni wannan wani ne za a yi masa haka ya bugo waya yake tambaya na wai ya halatta? Ga ofa an bashi amma an ce kaza. Wani kayansa ya makale, kwastam sun riƙe, an ce sai ya yi wa wani babban mutum magana kafin a fitar da kayan, amma shi sharɗin wannan babban mutumin sai ya kwanta da kai. Shi yasa na ce muku manyan mutane suna wannan harkar. Kuma malaman bid'a da bokaye sun bokantar da abin, sun nuna idan kana sarauta, kana mulki, kana wannan abin, to mulkinka baya tafiya. In kana da dukiya kana wannan abin, to dukiyarka ba ta tafiya.
Idan kana da kaza, kana wannan abun, wato matsayinka baya tafiya. Sun liƙa abun da wannan, so wanda ya believing, ya yadda da wannan, baya iya denawa. To abun yana tafiya, yana tafiya, yanzu ya sauka har a unguwanni, a cikin gidaje. Sai ka tarar da mutum a cikin unguwa, ka ji an ce ai wani ɗan luwaɗi ne, yana yi da yara, yana yin kaza, yana yin kaza. Ga raping da ake yi, raping na ƙananan yara. Yanzu cases a wata guda, idan za a kawo case 1000 a kotuna, ni dai abin nan sani a birni, kamar yadda lauyoyi suke gaya mana da alƙalai, inda za a kawo case 1000, to insha Allah case 900 na raping ne. Matsalar luwaɗi da raping, namiji ya nemi namiji. So bala'in yanzu ya zo yana yaɗuwa. Yaro matashi zai zo, akwai ƙungiyoyi, yara ake nema 'yan shekara 16, 17, 18, 19, 20. In ya yi yawa, expire date ɗin shi, expire years ɗinsa shine shekara 25. Wannan na yi research akan wannan abin. Kuma a Kano, a cikin Kano akwai wannan ƙungiyoyin, a Kaduna akwai su, a Lagos akwai su, a Ibadan akwai su, a Bauchi akwai su. Suna nan waɗannan ƙungiyoyin, suna ta kafa branches. Yara ake nema matasa 'yan waɗannan shekarun, kuɗi ake ba su. Sai a tura wannan ya je wurin can, sai a tura wannan. Malam, barin taƙaice maka, har likita suke da shi wanda yake duba su. Kuma na yi bincike na tabbatar akwai ƙungiyoyi na masu kuɗi a ƙasar nan, wasu manyan 'yan kasuwa ne a ƙasar nan sanannu, suna taimakawa waɗannan ƙungiyoyi na 'yan luwaɗin. Cikin kuɗaɗen da suke cirewa suna ba da assistance da taimako, suna ba wannan ƙungiyoyin luwaɗin. Kuma abin mamaki, mutanenmu ne musulmi suke da wannan ƙungiyoyi, amma wannan ƙungiyar ba mu san tana ba da wani taimako ga wani masallaci cikin masallatai ba, ko wata ƙungiya cikin ƙungiyar addini ba, amma tana taimakon irin wannan ƙungiyoyi na baɗala na 'yan luwaɗi, ƙungiyoyin guys, don a taimake su. Wani likita ne ya tuba, yana yin aiki, shi kawai zuwa yake duba wannan, da wanda yake yin luwaɗin da wanda ake wa luwaɗin, a duba lafiyarsu. Ƙwayoyi kuma abin baƙin ciki, wasu ƙwayoyin masu kemis ɗinmu su ne dilolin ƙwayoyin. Ba a wani guri ake zuwa a je a saya ba, a kemis ake zuwa a saya. Yasa su ma masu sana'ar kemis su ji tsoron Allah, wasu daga cikin su ba su taƙawa. Kuma manya-manyan dilolin ƙwayoyi yanzu haka ko a Kano ne, wallahi malam, akwai musulmi waɗanda manya-manyan dilolin ƙwaya ne, su suke yi odar ta su kawo ta a sayar. Ana nan ana ta kafa wani NDLE, yan waye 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 da sauransu, amma kuma ba a je aka ana kama yan ƙwayan, amma ba a kama masu sayo ƙwaya suna sayarwa, saboda suna da kuɗi, sun iya ba da cin hanci. Yaro ƙarami matashi sai ga ya lalace saboda shan ƙwaya. Wannan kuma birni da ƙauye abin da yake faruwa kenan. Yaro ƙarami ya iya shan shalisho, ya iya shan Benylin, ya iya shan wacece, ya iya shan menene, ya iya shan waye. Ga sunan hatta ƙwayoyin da ba an yi su ba ne don ƙwayan, an juya su don shan ƙwaya, sun zama ƙwaya. Bincike ya nuna hatta matan aure yanzu shan ƙwaya suke. Matar aure tana gidan tana shan ƙwaya. Malam, ka san lalacewar ya kai ga yanzu hatta maganin ciwon AIDS nan, kanjamau, malam, mata sun mai da shi suna shan sa, ya zama drug abuse. Mace ba ta da ciwon AIDS din sai ta je tana karɓar wannan maganin. Ka san saboda me? Yana gyara jiki. Idan mace na cewa jikinta yana yin kyau, saboda shi mai ciwon kanjamau, ai da kaga mai ciwon kanjamau yana ramewa ya fitar da hayyacinsa, ana gane a ce kai wani ya karame kamar wanda kake da ciwon kanjamau. Yanzu ba a ramewa, ƙwayoyi ake sha, kaga sai kaga ya fi ka lafiya. Saboda me? Sun turo cutar a duniya kuma sun bayar da maganin da zai sa ba za a gane ta ba. Zai je ya aure, zai je ya mu'amalarsa da mutane, zai je duk abin da zai yi. So mata sai suka juya wannan abun, sai take zuwa tana sha don ta yi kyau, mai gidanta ya ga tana da kyau. Abun yana da yawa a karmakalla. Yara 'yan ƙanana, 'yan sakandare, 'yan wannan, Suna shan ƙwaya a aji, kaga suna ta tangadi. An sha kamawa. Makarantar 'yan mata ai ta kama yara ƙanana suna shan ƙwayoyi. Duk wannan ana samu. To kun ga tarkacen ya mana yawa gaskiya. Duk inda ka taba laifi ne, duk inda ka taba laifi ne, duk inda ka taba laifi ne. Fa aina tazhabun, ina za ku je? Qur'ani ce ina za ku je? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku samu rabauta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.